Ku mata, Isa Kari ya zo, ku gyara zaman ku daidai.
Littafi na Hausa, cikar ƙwalamar ku mata, Isa Kare ya zo, ku gyara zaman ku daidai.
Daga littattafan Hausa. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Lale marhaban da sake haɗuwa da mu ta cikin shirin nan namu na Daga Littattafan Hausa. To, har yanzu muna ci gaba da karanto muku littafin 'Yar Tsakar Gida kashi na uku, wanda Zahra'u Baba Ya Kasai, Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta. Habiba matar Husaini mai kilishi Ƙofar Hausa Kefi da Muhammadu Musini da na garin Hadari su suka aiko domin karanta ku masu saurare. Da masu saurare ba su manta ba, a karatunmu na baya mun kwana na inda Lulu take kwance a gadon asibiti, inda a ranta take cewa iyayenta sun matsa mata ne kawai ta yi aure ba tare da sun yi kwakwaran bincike ba. A gaskiya yin hakan babbar illa ce, domin mafi yawanci ake yi wa hakan zai yi auren ne ba bisa son ransa ba. Idan aka yi kuma akwai kwara, saboda aure zama ne na har abada. Ta dafe kirjinta inda take cewa, na sani tawa ta ƙare, ina roƙon Allah ya kula min da Ammar, don bani da kowa sai Allah, shi halicce ni, shine gatana. Wani irin yanayi ta ringa ji a zuciyarta wadda ba zai fasaltu ba. Ta daga ido ta kalli Nawaz da idanunta da suka soma jirkicewa. Cikin tsananin ciwo ta faɗa musu sunan asibiti da take zuwa a Egypt. Ta so sanar da su iyayenta, ma numfashinta ya ɓace. A nan muka tsaya, muka kuma saba layar ɗorawa daga inda muka kwana. Masu saurare, assalamu alaikum. Isa Bakar Kare ke muku lale marhabun ta cikin shirin. Kuna iya ziyartar YouTube channel ɗinmu a yanar gizo na Sarawar mu TV da kuma Shara TV domin samun wannan littafin da masu shirye-shirye.
Biyo na sanni da labari na wazan baka. Abin sirri ne amma a sanni zan tona. Dikin mini labarin kina wajen baki.
To madalla, da gudu ya kira likitan, ya san kan aikinsa, ya yi ƙoƙari iya nasa, shi kuwa Nawas ya rasa inda zai sanya ransa, ‘yar dattijuwa sai kuka take. Tuni Khalifa ya fidda kuɗi suka nufi ƙasar Misira. Dr. Muawiya shine likitanta, saboda haka suna kaita sun gane ta, saboda ta kula da kanta sosai, ta ɗauki ciwonta wata jarrabawa ce daga Allah, ta sani tana shan wuya ko da ciwon ya motsa mata, a cewar Lulu, tunda ta san hankalinta ya kasa kwanciya, don a tunaninta zuciya na ciwo ai ba mutum, sai dai ita cuta ba mutuwa ba ce, sai kwana ya ƙare, don sau nawa mai lafiya yana mutuwa yana barin mai ciwo. Dr. Muawiya ya sani Lulu tana kula da kanta, ba ta son ko kaɗan ciwon ta ya tashi, don ta san tana shan wuya sosai, shi yasa takan yi taka tsantsan da duk abin da zai ɓata mata rai. Sai dai gaba ɗaya rayuwarta cikin ɓacin ran take da matsatsi. Duk yadda Dr. Muawiya ya ɗauki ciwon Lulu, abin ya wuce nan. Ya jima yana mamakin yadda har ta kai wannan lokacin bata mutu ba, dan shi tuni yake ganin rayuwar yarinyar ta zo ƙarshe, kawai dai suna kula da ita ne dan dai kar a ga gazawar su. Nawaz ya yi kuka ya rasa tunaninsa, tausayi da ƙauna mai ƙarfi yake wa Lu'ulu. Anya kuwa idan ya rasa ta zai tsinci kansa? Kashe kuɗi yake sosai akan ciwon nata, tunaninsa ko sauya mata asibiti zai yi. Khalifa ya dubi Nawaz ya ce, ya kamata mu yi tunani, dole mu koma gida. Ka san Abba da faɗa, ita kuma mami akwai shariya, tun da dai ta ƙi samun sauƙi, mu maida ita Najeriya, mu yi cigiyar danginta zai fi. Kai ka bar aikinka, ni na bar karatuna. Kana ganin hakan yayi daidai? Ina ganin ba lallai fa ta warke ba fa. Nawaz ya kalli Khalifa ya ce, kai, ka bani mamaki. Ni ban hana ka komawa ba, amma da rayuwa da mutuwa duk abu ne na Allah. Ina son ka shirya ma komawa gida. Idan ya so sai ka sami hanyar kare ni. Dan ni bani da matsala a wurin aiki, dan na sanar da su matsalata. Ka fahimta? Khalifa ya ce, to shikenan, zan yi shiri. Ok, to hakan ya yi. Khalifa ya yi taku ɗaya, ya yi na biyu, ya dawo ya ce, Nawaz, na kasa fahimtar ka.
Wai da wanne dalili ka damu da rayuwar wannan matar? Don a yanzu na sani matar aure ce, tunda kuwa tana ɗauke da ciki, ni na sani baka da ra'ayin kula mata barkatai. Na damu da yadda ka damu da ita. Ya ce, Khalifa, na rasa dalili. Ni dai na ji ina yi mata irin son da nake wa Umma Imara. Khalifa ya yi murmushi ya ce, Nawas kenan, ba na so ka sa son matar aure a zuciyarka, saboda na san ka akan soyayya. Nawas ya ce, Zan kula ɗan uwana, kai dai kada ka bari Abba ya yi ta faɗan nan nasa, kaji? Haka dai suka je aka shirya tafiyar Khalifa Najeriya, kwanaki suka rikida suka zama watanni, sai da Lu'ulu'u ta yi kwanaki 47 sannan ta san a inda take, an gano ashe tana raye, ta fahimci tana da sauran shan ruwa, addu'a ɗaya ta ringa yi, Allah ka sanya min juriya, ka cire min tunanin duk wani abu da zai dame ni, Allah ka sanyaya min zuciyata. Ita kenan addu'ar da ta ringa yi, yadda Nawas kenan nan da ita, shi da Duduwa, ta ji sun burge ta, to su kuwa ina suka ganta har suka yi mata taimako haka? Ta samu sauƙi sosai. Dr. Mu'awiya ya sanar da ita cikin da ke tare da ita, ta rufe ido tana jinjina abin a ranta ta ce,
Likita, ka cire shi, ba na buƙatarsa.
Ya ce, yana cikin kiyayewar Ubangiji, ya shiga watanni na 5, ki bar shi saboda ‘ya'ya rahama ne.
Ina jin tsoron kar in ta wahala irin ta wancan cikin.
Ya ce, ai wahala kam kin shata tunda kika tsallake kika bar shi. Ta amince da shawarar shi.
Mamana,
ta faɗa yayin da Duduwa ta juya tana gaba tana duban Lu'ulu'u, gabanta yana faɗuwa a duk sadda magana ta haɗa su, sai gaban Duduwa ya faɗi.
Mamana, ya aka yi kuka taimaka min? A yanzu na san duniya ta lalace, ko in ce mutanen cikinta sun lalace.
Ta ce, wallahi ban san yadda uban ɗaki na ya same ki ba, ni dai shi da ɗan uwansa suka ɗauko ni, ni dai na san na baro gida kawai na ganni a nan.
To ya aka yi kuka kawo ni nan?
Nawas ya shigo ta dube shi ƙasa-ƙasa ya ce, likita ya ce kun gama magana, ya kamata ki yi wa mijinki waya don hankalinsa ya kwanta. Ta ce,
ya aka yi ka kawo ni nan?
Bai ba ta amsa ba, ta karɓi wayarsa ta kira lambar Anti Firdausi. Wannan kenan. Alhaji Ahmad rayuwarsa ta shiga damuwa, an yi ta cigiya amma shiru babu Lu'ulu'u, ina ta shige? Shin dama ana fushi da iyaye? Idan ana yin fushi da su, shi yaya ya kasa yi da Hajiya? Dole ne shi ma fa ya nuna mata cewar dan ta haife shi ba wai ta halicce shi ba ne, saboda haka da sake wai an baiwa mai kaza kai. Baba na sama kuwa jin abin da ya faru ya sa shi kasa magana saboda tsananin ɓacin rai, illa iyaka ya yi rantsuwa cewa sai Hajiya ta bar masa gida don sun yi aure tun ƙuruciya sun kuma haihu, to ba yana nufin an halicce su tare ba ne, saboda haka ta bar masa gida. Nan ta soma masifa.
A kan shegiya wacce ba ta da tabbacin jinin mu ce za ka ce ka kore ni saboda ta gudu? Ai dama ɗan gado sai ɗan gado, za ta gaji uwarta ne.
Ai Alhaji bai san sanda ya yanke ta da mari ba, ya ce ta fice a gidansa, idan ta sake shigowa duk abin da ya mata ita ta jiyo, ta tafi gidan iyayenta tunda ba ta san mutunci ba, kuma idan har ya rasa Lu'ulu'u to zai yi ƙararta sai ta nemo masa yarinya. Da ta ɗauki abin kamar almara, amma abu ya ƙi daɗi. ‘Ya'yan Hajiyar Gwale sun nuna mata kuskurenta, amma ta murza wa idanunta toka, tana ta bambamin faɗa, tana ikirarin idan Ahmed ya yi wasa sai ta yi masa baki a kan ‘yarsa, wacce tun sa'ad da aka kawo ta baƙin ciki ya kama ta, abubuwa marasa daɗi suka yi ta faruwa da ita. Bayan saki, yau gashi har marinta Alhaji ya yi, wanda ita tunaninta duk daɗewar da suka yi ba sa'in sa a tsakaninsu, sai zuwan ‘yar tsakar gida, ‘yar karuwa, ‘yar gaba da fatiya, ‘yar da ta zame mata annoba. Ta ce,
Alhaji, sai dai ka kashe ni, insha Allahu ‘yar tsakar gida ta tafi kenan. Kai da ganinta har abada, insha Allah ko a lahira Allah ba zai haɗa ku ba. In ya so tun da ta san kai ma ka bi duniya, ai dama yawon duniya ya kawo ka ƙasar mu. In ban da ƙaddarar haihuwa, mai zan aura ga mai jan kunne? Kai ɗin waye san asalinka? Ko kai ma hakan ka?
Kafin ta ƙarisa ya sake wanke mata fuska, kafan dattijon nan ya yi wa dattijuwa kafin ‘ya'yan su yi wani abu. Ai tuni ya kutufi bakin Hajiyan Gwale, sai ga jini da haƙora biyu sun yo waje. Ai ko Hajiya ta gigice tana faɗin,
wallahi ba zan yarda ba, ai ba aurenka nake ba da za ka ringa jibgata.
Ki yi ƙarata, tunda na fahimci ke ɗin sokuwa ce. Nan da nan kun san uwa a zuciyar 'ya'yanta, duk 'ya'yanta sun baibaye ta suna kuka. Ibrahim ya zuƙa ya ce,
Ya Ahmad, kaga irin abin da ka ja mana, kaga abin da haihuwar shegiyar ‘yarka ya ja mana. Muna son uwarmu fa, ba zai yiwu a dinga yi mata abin da bai dace ba.
Ahmad ya ce, Ibrahim, kada ka sake gaya min magana, ku bar ni da abin da Allah ya ɗora min. Zan ɓata maka idan ka sake aibata min ‘ya, ina son kayata. Alhaji ya ce,
Ahmad, ka yi shiru, Ibrahim ba da kai yake ba, jirwa yake mai kamar wanka, ba da wani yake ba, face ni. Idan ka isa, ka kuma haifu, kana son faranta wa sokuwar uwar taka rai, ka yi ƙarata. Idan ba ka yi ƙarata ba, ni zan yi taku. Kada kuma ka ƙara shiga sabgata, wallahi yau uwarku sai ta bar min gida. Tun da girma da arzikin haihuwa ya sanya na zaunar da ita a gidana, kuma na yi rantsuwa wallahi tallahi har abada ba zan taɓa mayar da ke ɗakina ba. Mun gama zaman aure ni da ke har abada.
Ya miƙe yana kama bango saboda yadda jiri yake kwasarsa. Dole Hajiyan Gwale ta haɗa kayanta ta ce,
To Ibrahim, na ga kai kaɗai kake so na, sai in je gidanka in zauna.
Ya sani sarai Hajiya ba ta da daɗi, ga matarsa mace ce mai ƙorafin tsiya, ya san zama da ita ba daɗi zai yiwu ba, ya ce, Hajiya, ko na kai ki gidan ya Ahmad, kin ga gidansa babban guri ne, kin ga dama za ku haɗu da matansa. Ta ce,
To na je gidansa na zauna, mutumin da duk tujarar da Alhaji ya yi min bai ce komai ba.
Sai a lokacin ta soma kuka.
Ni na shiga uku, yanzu Alhaji ya iya rantsuwa ba zai mai da ni ɗakina ba, bayan ba wani abu da nake so fiye da na koma ɗakin mijina.
Ibrahim ya ce,
Ai Hajiya, sai dai kawai ki yi haƙuri, kin san Alhaji mutum ne mai haƙuri, kuma kaifi ɗaya ne, kin san idan ya yi rantsuwa an gama, dan tsayayye ne a kan harkokinsa. Don Allah Hajiya, ki yi haƙuri, na kai ki gidan Ahmad, kin san yana da haƙuri, kuma yana yi miki biyayya iya iyawarsa.
Ta ce,
To ai shi kenan.
Sai da ya fara ajiye ta gidan Ahmad, Mami ta ji haushin zuwan Hajiya gidansu don ta san halin surukar tasu. Hajiya ta kasa bacci domin rayuwar Lulu na dawo mata a hankali, ta ringa ganin komai tiryan tiryan, ta tashi zaune ta ce,
Ni kam na shiga uku, shin ya zan yi da haƙƙin yarinyar nan? Na sani zarmewan zuciya ce da tsabar son kai, amma in ban da haka me ta yi min?
Ta miƙe tsaye, tabbas Ahmad ya tabbata ɗan albarka, shin ya yake ji cikin zuciyarsa? Ta koma ta zauna, yanzu ta rabu da Alhaji kenan. Sai ta sake jin tsanar Lolo fiye da da, tunda ita ce ta raba ta da mijinta, a cewar ta fa shedan ya sake batar da ita. Shi kam Alhaji Ahmed ba shi da bakin magana, babu abun da yake damunsa kamar kalaman Lolo.
Daga kai har ita ba na son ku.
Hawaye ringa bin fuskarsa, ya sani su suka zalunce ta da suka same ta ba ta hanyar aure ba, amma kara da kunya gami da kawaici irin na Lulu, ya yi mamaki da ta dube shi ido cikin ido ta ce ba ta son su, shin wai laifin wane ne?
Laifina ne, ba na wani ba.
Ya faɗa ya durƙushe yana rausa kuka kamar ƙaramin yaro. A haka Mami Huwaila ta shigo ta same shi, ta so ta rungume shi, ta rarrashe shi, amma tamkar ƙaramin yaro ya koma, don ya gaza samo wa Lulu farin ciki, ya kasa wanke mata zuciyarta da kullum take cunkushe da ɓacin rai. Dole ta kira Abba Mutar a waya, ta sanar da shi halin da yake ciki, da yake tunda suka bi 'yan uwan Zaid da suka dawo gida yi, shi kuma Ibrahim ya dawo ya sami labarin ɓacewar Lulu da kes ɗin Hajiya da Alhaji. Dole Muktar ya miƙe daga shi sai jallabiya ya ja mota ya taho gidan Ahmad. Ganin halin da ake ciki ya sa shi kiɗimewa, dole Huwaila ta bar falon. Ahmad ya durƙushe cinye Muktar yana rausa kuka ya ce,
Na yi kuskure a rayuwata da na zamo mai jefa iyayena cikin rigima. Na cuci Hafsat, na ɗasa mata baƙin ciki. Na sani Hafsat yarinya ce ta gari, Kamila mai kawaici da kunya. Shaiɗan shi ya shigo cikin ƙaunarmu har ya jirkita tunaninmu. Mu kuma muka tafka babban kuskure. Na sani na cutar da Hafsat.
Ya ɗago fuska fal da hawaye ya ce,
Muktar, gaya min yadda zan yi na gyara kuskure na. Ka gaya min yadda zan wanke wa Lu'ulu zuciyarta. A ina zan ganta?
Cikin rashin fahimta, Muktar ya ce wa Ahmad, ina bebi, yanzu kuma duk me yake faruwa?
Bai ɓoye masa komai ba, ya faɗa masa, ya dafa kai, sun yi shiru babu mai magana, kowa tunaninsa. Ina Lulu ta tafi? Ita ba mai ƙawaye ba ce, to antinta ita ce uwarta, ita ce ƙawarta, ita ce aminiyarta, to tunda kuwa bata je gurin antinta ba, gurin wa za ta? Shi ma Muktar hawaye ringa yi.
Ina baby ta je, Ahmad? Idan baby ta ɓata, ba zan yafe ka ba. Hajiya ta yi kuskure, ba ka tsanar bayin Allah haka, domin ba kai kai mutum ba. Ahmad, ba Lulu ce Hajiya ba ta so ba, kai ne ba ta so. In ba haka ba, ya Allah zai tsara abu, ka ce kai baka san tsarin Allah ba, sai abin da kai ka tsara shi da kanka? Muktar, ka yi haƙuri. Ka sani su iyaye a hankali ake bin su, ba a yi musu garaje. Ya zan yi da Hajiya? Ta haife ni, kuma dole na yi mata biyayya. Baka je da zuciyata ke suya idan na tuna akan ‘yata Alhaji na ya rabu da ita ba. A gabana Alhaji ya kikkifar da ita. Baka ji yadda na ji ciwo ba, kamar na rama mata. A lokacin na ji ina son Hajiya fiye da tunanin mai tunani. To ni, saboda me ba na son ‘yata?
Ahmad ya ci gaba da cewa,
Muktar, kun je gidan su Zaid, yaya aka yi?
Muktar ya ce,
Zaid ashe ɗan sarkin Misira ne mai ci yanzu, Hussein in Kukas. Ɗan sarki fa kace? Wallahi na sha mamaki, yaron ɗan gata ne sosai. Kar ka so ka ga daular da ya bari ya zo ya yi rayuwa a nan. Na sha mamaki sosai da sosai. Mahaifinsa ya yi kukan mutuwar Sumayya kamar sun santa. Gidan ya rikice sosai. Kar ka ga yadda suke nuna ƙauna ga Ammar. Shi yasa sam ban damu ba da suka karɓe shi. Zai samu kulawa sosai. Sai dai da yake bai san su ba, amma yaron bai damu ba, kuma da yake na ga yana jin Larabci sosai. Mu bar wannan maganar, mu je ga yadda za mu nemi baby.
Sun yi sanarwa amma a banza, a hankali kowa ya tashi, don shi baba na sama ya daina kula kowa, don fushi yake da kowa, har addu'a suka sa ake ta yi ko Allah zai sa ta dawo gida, amma shiru kake ji, malam ya ci shiruwa. Matan Abban Lulu sun shiga damuwa saboda yadda gaba ɗaya komai namijinsu ya tsaya, ko mami da ke murnar ta ɓoye yanzu idanunta sun raina fata. Lokacin da suka ji Rafiya tsalle take tana cewa
Lu'ulu Airline zai koma Rafiya Airline.
Saboda ita dole sai ta san yadda za ta yi ta goge sunan Lulu a zuciyar abbansu ta mai da Rafiya. Kaji Rafiya har wata kware-kwariyar liyafa suka shirya a gidansu, ita da Big Boy, ita da Big Boy Nawaf. Yadda aka yi casu a gidan abin zai baka mamaki, wai shin anya abbansu ya san halin Rafiya kuwa? Anti Firdausi na kwance a falo ta ji wayar na ƙara, ta yi biris da ita, da ƙyar ta yunƙura ta tashi, saboda tun safe take murƙususu ba ta jin daɗin zuciyarta. Kafin ta ƙarisa wayar ta yi tsit ta ɗauko ta kwanta, can aka ƙara kira, ta ɗaga cikin kasala.
Hello?
Ta ji an kwararo sallama cikin murya da ta yanke ƙaunar sake ji, take wani kuzari ya zo mata, ta ji wani sabon ƙarfi ta ce,
My baby! Ta ce, Anti na kuna lafiya?
Habba ma baby, ke ma kin san ba mu da natsuwa. Lau ta ce,
To anti ki yi haƙuri, a yanzu ina ƙasar Egypt, ina asibiti. Tun bari na gida ina cikin ciwo anti. Ai, ba dan na ƙi ki ba, ki yi haƙuri anti.
To shikenan ki zauna za mu zo. Ta ce,
Na samu sauƙi, nan da one week za mu dawo.
To shikenan, amma duk da haka dai za mu iso.
To anti sai kun iso.
Hajiya Firdausi ta yi saurin ɗaukar waya, tana kiran Alhaji Muktar, bata idda abin da take son yi ba, sallamarsa ta katse ta, ta amsa ta ƙarasa da sauri inda yake ta ce,
Albishirinka, goro.
Ta ce,
Yau dai Allah subhanahu wata'ala ya karɓi addu'armu.
Ya bi ta da kallo yana so ta kai ƙarshen zancen ta ce,
Lu'ulu ta yo waya, ashe tana Egypt ba ta da lafiya tun barinta gida, sai yanzu ta samu sauƙi.
Ya ce,
Alhamdulillahi, ina lambar da ta kira ki?
Ya karɓa ya yi kira, sai dai wannan karon Nawas ya ɗauka, yana zaune harabar hotel ɗin da ya kama ya ɗaga, da sallama ya yi ya amsa. Eh, ɗazu Lu'ulu ta yi kira da wannan layin, tana ina? Nawas gabansa ya faɗi saboda sakarci bai ma san sunanta ba, dan dai tana da kuɗi, komai nata asibitin akwai, tana yawan zuwa wurin likita, sunan ya yi masa daɗi.
Kuma sunan ba ɓoyayye ba ne, to ina ya taɓa jin sunan? A taƙaice ya yi wannan tunanin ya amsa mata, a'a, ba ta kusa, ni ne wanda na kawo ta a lokacin da na ganta a mota, motar tana yawo bisa titi. Mijinta ne kai? A'a, ni mahaifinta ne. A nan Nawas ya ɗan yi masa bayanai a taƙaice, shi kuma ya yi ta yi masa godiya, ya kuma sanar da shi jibi suna nan tafe. Nawas ya jima yana tunanin sunan, can ya ce, "Oh, sunan lauyar nan ne malamar nan." Tabbas idan tana tafsir fuskarta a rufe take, ba zai iya tantance kamanninta ba. Ya jima yana jin sunan, ya so ƙwarai a ringa faɗa wa Fati ƙanwarsu, abbansu ya hana. To ko ita ce wannan mara lafiyan? Ya tambayi kansa. An ce mijinta Balarabe ne, shi kam ya rasa dalili, ya ji yana ƙaunarta, ƙauna ba ta wasa ba, shi kansa yana tausaya wa kansa akan ruɗun da zuciyarsa ta shiga saboda lu'u-lu'u. Shi kuwa Abba Muktar tuni ya kira Alhaji Ahmad ya sanar da shi, ya kira Baba na sama shi ma ya sanar da shi, duk sun yi murna kuma sun shirya tafiya. Ɗa da mahaifi sai Allah, domin yadda Alhaji Ahmad murnarsa ta kasa ɓoyuwa, ya yi murna sosai. Shin a wani hali Hafsat take? To ma ina ne gidan mijinta? To waiwa take aure ne har da za ta zaɓi farin cikin wancan fiye da nata? Alhaji Ahmad ya kasa bawa kansa amsa, da ya sani ya tambayi 'yar baba don ita kaɗai za ta iya warware masa zaren da ta saƙa.
Ya iya fidda siga kamar shi ya rubuto, wannan waƙar tashi ce mu taka rawar azanto, tunda idan yana yi baya yin kwakwanto, madar mai rubutu Isa za ya furto.
Masu saurare, gashi mun gangaro da karatu, amma lokacin da aka ɗibaro shirin ya riga ya ɗaga mini hannu. Don haka tilas na ja birki na ɗiga aya a nan. Idan Allah ya kai mu ranar Talata da misalin ƙarfe 11 saura kwata na safe, za mu ci gaba da karanto muku wannan littafin na 'Yar Tsakar Gida kashi na uku, wanda Zahara'u Baba Ya Kasai, Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta. Habiba, matar Hussein mai kilishi na Ƙofar Hausa Kefi, da kuma Muhammadu Muhsini Cunda na garin Hadari suka aiko da littafin don karanta ku masu saurare. Kuna iya ziyartar YouTube channel ɗinmu Nasarawar TV da kuma Shahara TV domin samun wannan littafin da ma sauran shirye-shirye. Kafin mu fita, muna mika saƙon fatan alkhairi da taya murna zuwa ga Abdulwahab Muhammad Inuwa, wanda aka fi sani da suna Abdul Sarauta da ke unguwar Lambu, da amaryarsa Munirat Yusuf Aliyu Zantok, wadda insha Allahu za su angwance ranar Asabar a gidan Yusuf Aliyu Zantok da ke Aku Village Phase 3 a Maraba a nan karamar hukumar Karu da misalin ƙarfe 2 na rana. Da fatan Allah Ubangiji kai mu yasa a gudanar da shagulgulan bukukuwa lami lafiya. A madadin hukumar gudanarwa na gidan rediyon gwamnatin jihar Nasarawa to MBS da ke garin Kefin Magaji Ɗanya Musa, naku makarancin littafin Isa Abubakar Kare nake muku fatan alkhairi. Bi salam.
Isa Kari ya zo.
Ku gyara zaman ku daidai.